Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Aminu Tech. Sunana Aminu Surajo. Bidiyon mu a yau zai nuna muku yanda za ku sayi USDT a cikin Bybit Exchanger. Mutane da dama suna min comment akan ya za su yi su sayi USDT, su sayi dollar, su je su yi trading a cikin Bybit. To shine na kawo muku wannan bidiyo domin mutane 'yan uwa su ƙaru wajen siyan USDT, su san yanda ake sayan USDT da yanda ake tura kuɗin kai tsaye ba tare da sun sha wata wahala ba ko kuɗinsu sun maƙale. Idan yau ne farin shigowarka, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min liking. Mu shiga cikin bidiyon. Da farko za ka shiga cikin Bybit Exchanger taka kamar haka. Idan ka shiga Bybit Exchanger, da farko zan fara faɗa muku cewa shi wannan transaction ana yin shi ne ba ta commercial bank ba, ana amfani da digital bank ne kamar su PalmPay, Opay, Kuda, Paga, Moniepoint. To irin wa'innan da su za ka je ka turo kuɗi, shi kuma ya tura ma dala. Idan ka sa commercial bank kamar su UBA, Unity, First Bank, GT Bank da sauransu, za su yi blocking ɗin account ɗinka saboda Najeriya ta hana su mu'amala da crypto. Da farko za ka shiga gurin nan da aka rubuta deposit. Idan ka shiga P2P trading kamar yadda dai aka saba kamar haka. To abin da za ka yi nan shine sai ka nemo wanda yake online ko kuma ka rubuta iya adadin waye zai iya saida ma dollar kamar yadda kake buƙata. To a nan abin da za ka yi shine idan ka ce kowanne za ka yi mu'amala da shi, wani ba zai yi kasuwa da kai ba. Kun ga kamar wannan, iya transaction ɗin, iya kasuwar da zai iya yi da mutum daga kan ₦20,000 zuwa naira ishirin da zuwa ₦24,000. Kun gani? Iya transaction ɗin da zai yi da mutum zuwa ₦24,270. Kun gani? Shi kuma wannan kun ga daga kan ₦20,000 zuwa ₦41,000 shi ne zai iya yi. Sannan ku kula da kyau wajen nan gurin, ya kasance mutum yana online kafin kai kasuwa da shi. Nan shi ne buy, nan kuma sell. To mu buy za mu yi dama, ba selling ba, saidawa za mu yi ba, siye za mu yi. To sai ka nemo daidai wanda za ka iya. Kun ga wannan daga kan ₦5,000 zuwa ₦25,000 yake yin ainihin kasuwar shi. Kun gani? To haka za ka nemo wanda daidai kasuwarka. Misali, in kana son daga kan ₦450 abin da ya yi sama, wannan daga kan ₦8,000, wannan daga kan ₦100,000 zuwa ₦537,000. Ya danganta dai da wanda za ka iya kasuwa da shi. Kun ga wannan daga kan ₦1,606. Kun gani? Za ka yi kasuwa da shi zuwa ₦150,000. To simple abin da za ka yi shi ne sai ka ce misali idan dala 1 za ka sa, misali za ka iya zuwa nan ka ce daga kan ₦450 misali, sai ka ce kan ₦450 kake nema. To za ka same su a nan gurin idan akwai wanda zai iya kasuwa a kan ₦450 misali. To kun ga ba shi, ba wanda zai kasuwa a haka, sai ka ce 1,500 misali idan za a samu. Bari mu gani. Kun gani, mutum ɗaya ne yake zai siya da 480 kuma baya online. To sai dai ka bi a kan yanda suke so, 1,600 kenan. Bara mu buga 1,600, 1,600 misali, shi za mu siya wajen shi, sai ka rubuta. Kun ga shi ma babu mai 1,600. To sai dai mu dawo mu yi searching ɗin wanda zai saida mana a kan yanda muke so misali. Bara in dawo baya in yawwa haka. To sai in nemo wanda, kun ga wannan daga kan ₦6,000 ne, wannan daga kan 450 up to above haka, wannan daga kan 450 yanzu ya hau zuwa 5,500 ai da ɗari bakwai, 5,735 da ƙwandala 69. Kun gane? Shi wannan idan kuɗinka suka wuce 5,000 misali, ban gaya muku ba, idan kuɗinka suka wuce 5,000 to ba zai kasuwa da kai ba, kuɗin shi odar shi bata kai, kuɗin shi, jarin shi bai kai na yi kasuwa da kai ba. Idan irin sun kai 6,000 to ba zai kasuwa da kai ba. Sai in ce bara zan yi buy. Misali NPC in wannan kuɗin shi ADS, Ba zai ba. Bara in nemo wani misali mu ga. Bara in ga na wannan. Yauwa, kun ga wannan zai kasuwa da ni akan $81 misali, misali zan muku. To sai ka shigo nan, sai kai ƙasa, sai ka taɓa inda aka rubuta wannan arrow ɗin, sai ka shiga ka duba ka ga. Kun gani kasuwar da yayi, yana complete order nashi a cikin kwana 30, yayi transaction 3,446. Kun gani, wa'inda suka yaba mai mutum 162, wa'inda kuma ba su ji daɗin hulɗa da shi ba mutum biyu. To abin da za ka duba kenan ka gani, idan nan gurin ba su da yawa, to ka yi amfani da wannan ɗin shi. Yauwa, idan ka kula da kyau ka ga cewa na nan gurin ya fi na nan yawa, to za ka iya hulɗa da shi misali. To bara in dawo baya, na duba transaction nashi. To bari in ɗan yi refresh saboda na daɗe ban koma ba. Suka ce insufficient fund balance. Kun ga ban yi wannan ba, ma'ana ban abun gaba, sai in ce zan siya duka misali, zan siya duka. To zan tura mai, zai tura mun $81 da 146. $81, dala 81 zai tura mun misali. To sai in nemi inda account ɗin shi yake in tura mai wannan kuɗin shi. Ba zai yiwu ba, bara in buy crypto misali, sai in ce ina buƙatar $10 misali. Ce $10 nake buƙata, shine the value is below the low limit $30. Ok, ya kai $30. To bara in sa $30 misali, zan muku misali ne. Kun gani, na ce $30. Wannan bara in canza wani mu gani dai. Yauwa, ga MJR ɗin nan daga kan 5,000, bara in gwada shi muga. Ok, oh za try in gwada wannan shi ma. Yauwa. To wannan sai in shiga nan, sai in ce ina son in siyi, bari in rubuta da crypto nan gurin, with crypto misali, sai in ce ina son $61 misali, $61. Kun gani? Ko kuma in ce mai max kawai duka. Kun gani? Ina son zan yi transaction ɗin $231. Kun gani? Sai in ce mai pay, ma'ana zan siya, sai in mai haka. To kun gani, zai kawo ni nan. To abin da yake buƙata nan shine in yi payment, pay now misali. To abin da za ka yi nan shine sai ka shiga pay misali. To wannan shine account number shi. Ina account number shi? Wannan ita ce account number shi. Bank PalmPay, ta PalmPay za ka tura mai wannan PalmPay. Wannan kuma bank account number ita ce wanda za ka tura mai na PalmPay nashi kenan. Sai ka je ka turo mai da wannan account number. Da ka tura mai, kana tura mai sai ka ce payment completed. Kana tura mai misali, kana tura mai, ba payment completed, sorry, za ka ce ba. Kana tura mai sai ka jira sai ya tura ma. Kun gane? Jira za ka yi sai ya tura ma. Yana tura ma, in dai ka shiga ka ga wannan dollar naka ya sauka, to sai ka ce payment completed misali. Kun ga yanzu ya yi receiving ɗin wannan ɗina. Sai ka tura mai sannan ya ce send receipt misali. Idan ka tura mai, za ka iya zuwa nan ka tura mai receipt ɗin ka tura mai kuɗin misali. A nan gurin za ka taɓa, sai ka ɗau hoton, sai ka je ka sa mai. Kun gane? Sai ya tura ma sannan ka ce payment completed. Sai ya tura ma. Idan bai tura ma ba, kada ka sake ka tura mai. Ai kada ka sake ka taɓa wannan abun sai ka ga alamar dala ta sauka. Za ma ka iya back, ka yi minimizing, ka je, ka gane? Sannan ka yi cancel order ɗin. Kun fahimce ni? To yanzu zan yi cancel order, dama zan muku misali ne. Sai ya tura ma sannan ka ce payment completed. Idan bai tura ma ba, kar ka taɓa wannan abun. Kun gane? Kun fahimce ni? Zan ajiye muku link ɗin wannan channel nawa, Telegram channel nawa, saboda more announcement akan abin da ya shafi crypto da kuma mining.
Idan yau ne farin shigo ka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min liking. Mu haɗu a bidiyo na gaba.